Shine wanda zai zo ya da'awar sanin al'amura ta hanyar gabatar da wasu ababuwa. Akwai muqaddimat, akwai shimfiɗa da zai yi. Mata kala-kala ne, muqaddimat ɗin kala-kala. Wani zai maka amfani da karare ne wanda ya yanka su, ya saita su, ya watsa abin da ya watsa, ya karanta watsawan, ƙila ya yi ɗaya, biyu ko sau uku, daga nan ya gaya maka abin da zai gaya maka ƙarƙashin wai abin da ya gani a nan ƙasa. To me ya gani? Laibu. Wani kuma a'a, akwai mai calbi a nan, akwai mai tasbaha, ɗan ba na aro. Wani kuma a'a, da tasbaha zai maka. In yi haka sai ya ce zo, kai za ka zo, ai gwada za mu yi. Sai ya ce kama ko in kama, to sai ya ce tsaya nan, sai ya zo ya riƙe nan tushen, sai ya fara surkullen shi da shirme har sai ya zo nan, to sai ya ce saki. To wai nan shine zai ba determining abin da shi ya san abin da yake yi. In ya zo nan to shine sai ya hukunta me. Wannan mukaddima ne, wani shimfiɗa ne da yake don yi haka. To je ka zo. To suna yin wannan. Wani kuma rubutu zai a ƙasa sai ya haka. Yanzu ka ganta ba tana tsaye ba? Eh, yanzu me take yi? Ita take yawo da kanta ko? Eh mana, haka za ka ɗauka. Yanzu kai za ka ɗauka ita ke yawo da kanta, tana ƙara fa. Ko kaga tana ƙara gudu ko? Ka gani ko? Tana ƙara mai gudu. Yanzu fa, yanzu fa, yanzu fa, yanzu fa tana sauri. Wannan ta ɗan cunkushe ne a nan, shi yasa zaka ji ba ta wur wur wur. To in ya kai ya gama surutun sai ya zo. Akwai rubutu ta nan, akwai ta nan. Bukata ka zo da shi, inna mal usri yusra za a rubuta a nan, wa inna mal usri yusra a nan. Akwai usurin, akwai yusra a nan, akwai usurin, akwai yusra a nan. Shin zai samu ko ba zai samu ba? To dama ya gama karanta ka. In kai ba za a ci da yawa ba, ko za a salame ka nan da nan ne, sai a kai ka yusra. To ina yusra take? Na mal usrin yusra ko? Wai na mal usrin yusra, kaga yusra tana nan ne a nan ko? To wai yanzu ita calbin ne za ta je layin da yake buƙatar zai samu ko ba zai samu ba. Yanzu kaga ta fara rage gudu. Yanzu kaga tana tafiya ne ko? To yanzu in na ga dama za ta yi haka ai. Ka gani ko? Ka gani ko? In na ga dama kuma fa, kaga ta koma nan ai. Wannan fa duk ni nake da hannuna, amma shi da yake an sace mai imanin shi da tunanin shi zai ɗauka talbin take yi. Sai a kai ta inda ake so ta kai. Shikenan sai a ce usurin yusra, shikenan. Sai ya tsaye da ita, sai ya gaya maka cewa eh to ai shikenan kaza kaza kaza, sai ya gama maka. Wannan hanya ne. Wani kuma ta hanyar zane ya fidda gidajen nan da ka sani, gidan goma ya fita, gidan wa biyar ya fita, gidan wace ce, duk ya gama, ƙarshe ya fitar maka da tauraruwan da za ta bayyana ƙarshe, sai ya gaya maka formula. Dama yana nan, duk lissafi ne aka yi. In aka fitar da formula kaza shikenan, yadda ka san mathematics haka suke. Shi ma ne zai gaya maka gaibu, me alaƙar wannan lissafin da abin da kake buƙata? Babu. Me alaƙar wannan da wannan? Babu. Wani kuma za a zo wani abu ne zai rufe, in ya rufe da kyalle a zo a ce yaro ya leƙa, a ce kai yaro mai ka gani? Ya ce na ga kaza, na ga kaza, na kaza. Shi kuma sai ya zo sai ya maka bayanin abin da ne. Duk suna yin wannan. Wani ma saboda tsaban cuwa-cuwa da raina mutum mishi wayo, kwanan sha zai zo da shi da ruwa a ciki. Kwanan sha da ruwa, kwanan sha da ruwa. In ya zo kwanan sha da ruwa, za ka ga kwanan sha. A lokacin wasu suna yi da kuɗi, wasu suna yi da ganye, wasu da ciyawa. Kafin a yi introducing wannan kuɗin na leda, ai da takardu ne. To in an jiƙa sai a manna a kwanan shan, sai ya manne a sama, ko ciyawa sai a sa a sama, ko wani abu dai da yake so sai ya sa a saman kwanan shan.
In ya zo sai ya buɗe kwanon shan zai yi, mun san abin da Bahaushe ke nufi da zai ko, a hankali sai ya ce leƙa, ruwa kawai za ka gani, sai ya ce ba komai, sai ya ce to aji, sai kawo, sai ce zo na, sai ya kawo kwanon murfin sai ya rufe, sai ya ce ɗauki kwanon shan, sai ka ce girgiza. To in ka girgiza ruwan mene zai yi? Ba zai kaɓo wannan ciyawan komai da ke sama bai faɗo ruwan ba. Sai ya gama ya surkulin, sai ya ce to aje, sai ce yanzu buɗe, sai ka buɗe, sai ka ga wani abu a ciki. Da Allah yanzu imanin ka ba ya tafi ba. Haka akwai hanyoyi da yawa daban-daban wanda suke yi. Wani kuma wani abu ne zai maka na dubara kawai ya fatar da hankalinka, sai ya gaya maka ƙarya banza-banza. Duka ne da wani sanin ilimin gaibi ne. Nan ne ɗakin shi, can ne zaure. Ka zo ka yi sallama, sai ya fito, sai ya ganka, sai ya ce to bari in shigo, sai ya shigo. Nan ne zaure, nan ne zaure, sai ya ce tsaya a nan, sai ya fito ta can. To nan ne ƙofar ɗakin, can zaure, ka fito, sai ya ce to bari ya zo, sai ya dawo ta nan. Akwai, sai ya shigo ta nan, ka kai kana can. To amma nan ginanne ne, ba ƙofa a nan, ba ƙofa a can, duk wa'innan hundunan bugla ce duk gasu. Sai ya zo sai ya buɗe maka ƙofa nan, sai ce bismillah, sai ka shigo, sai ka ga duka ɗakin ba ƙofa ko ɗaya. Daga nan me faru? Na'am, daga nan ka tafi. To ta na shigo za ka gane ba dama ne, amma ka san matsalar, kana shigowa sai ga ƙaton ƙwarya a can mai ƙazuwa da rubutu, sai ka ga ɗaya a can kusurwan, sai ka ga ɗaya a nan kusurwan, ko ka ga ɗaya a nan kusurwan. To nan ciki attach ɗakin shi ne inda yake kwana, bedroom ɗin shi ne. To wancan ƙaton ƙwaryan fafe wurin aka yi, exit ne daga ɗakin shi zuwa wannan falon, sai aka kafa kusa, sai aka manna ƙwarya ƙatuwa yadda za ta rufe ramin. To shi daga ɗakin shi sai ya zama kifin ƙarfi da yaji, ko ya zama burgu. In ya zama burgu sai ya sa ya kutso, sai ya shigo, sai ya cire ƙwaryar sai ya aje. In ya kutso sai ya ɗauki ƙwaryar sai ya mai da ya rufe, sai ya zo kai buɗe maka ƙofa ya ce bismillah, sai ka shigo, sai ka ga ba komai, ba window, ba komai ta inda za a shigo. Kaga sai da yi maka wannan shimfiɗan, sannan me sai ya zo ya gaya maka to ai kaza kaza. Yanzu da abin da ya gaya maka yadda ba, da abin da ya gaya mishi zai yarda, shi ya kai kanshi. Akwai hanyoyi dai da yawa da suke yi don su tafi da imanin mutane da sauransu. Allah ki tsare mu. Wakila wasu malamai suka ce huwal kahin, in aka ce al-arraf shine al-kahin ne, shine wanda alkahin shine wanda zai baka labarin al'amuran da za su gabata, suka gabata ko za su zo, ta hanyar gabatar da wasu abubuwa kamar yadda muka misali. Wasu suka ce alkahin huwa alladhi yukhbiru an al-mughibat, shine wanda yake ba da labari dangane da ababen da suka zama gaibi fil mustaqbal, wanda zai zo nan gaba. Wasu suka ce a shine wanda yake ba da labari akan abin da ke cikin zuciyarka. In ka zo sai ya ce ya san abin da ke tafe da kai, ya shiru kawai ba sai ka faɗa. Daga nan sai ya ce bari mu gani, sai ya sake bugawa, sai ya fara. Wani yakan ce kai tsaye ya san abin da ya kawo ka, sai ya gaya maka. To ba wanda ya bashi labarin sai aljanin da shi bokan yake mu'amala da shi. To wani zai zo ga matsalar shi, shikenan ya shirya, su za su tura mishi su. Wani kuma a'a, zai zauna ne sai ɗan tsikare ka kaɗan, sai ka fara amo, sai ya ce dakata, ai gashi nan duk ina gani kuma ba abin da ke gani. Sai ya kai wani tsaya, sai ya ce amma wata rana baka taɓa samun wani dugu-dugu ba? Ya ce ai Allah gafarta malam, ai kaza kaza, amma ba ka tunanin kai akwai wanda yake maka wannan? Ya ce ai to ni dai abin nan sai akwai wanda, sai ya ce a ai gashi nan ina gani. Kaga kai yake tsikari, kana tumbuɗi, in ka kwaɓe sai ya tsaye da kai. To shi ne yana nan yana collecting data ne, yana collecting data, yana tarawa, ya je can ya tara, ya tara, duk sai ka gama mai ishara da matsalar. To dama yana da wayo, kuma ga shedan a kan shi, a tare da shi, sai ya zo sai ya maka tilawan wancan samari din na wanda ka bashi, sai ya maka Sai ya waɗaɗa maka shi, sai ka rinka kuma jin eh haka ne, eh haka ne, bayan kai ka gutsura mai labarin ɗazu, kai duk ka gutsura mashi labarin shi sai baka da faɗi. Kila ma yana cikin kai zaƙo kamatar fa wani abu ya ce ai duk gashi nan muna gani, bayan kuma ba abin da yake gani. Wato Allah ya tsare mana imanin mu.